Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, sunana Habib Abubakar, wanda aka fi sani da Habibu Fase. Wato jama'a, abin da ke faruwa shine ina so in ɗan yi wani ɗan ƙorafi ne ko kuma in ɗan yi ɗan wani jawabi ne game da abubuwan da suke faruwa yanzu a wannan duniyar tamu ta intanet. Wato gaskiya abin da ke faruwa shine ni musulmi ne kuma ni Bahaushe ne. Gaskiya fi sabilillahi, abin da waɗansu suke amfani da wannan harshe namu na Hausa suna baɗala a doron ƙasa, abin ya yi yawa. Wai don Allah don Annabi, al'ummarmu, wai me kuka zama ne? Ka duba ka gani, wai yanzu in ka shiga cikin social media, especially YouTube, babu wani maganganu da suke faruwa illa maganar batsa. Na koya wa'annan yanda ake abu kaza, na koya wa'annan yanda ake menene. Ni ba na iya faɗan wa'annan maganganun da waɗannan matan da waɗansu maza marasa hankali da tunani suke faɗi. Wato in ka duba za ka ga waɗannan matan nan da yawancinsu, wallahi Allah, ba Hausawa ba ne. Sun shigo cikin rigar Hausawa ne, suna so su ciwa yaren Hausa mutunci. Which is kuma Allah ya fi ku, wallahi ba ku isa ku ɓata mana yare ba, ba ku isa ku ɓata mana addini ba. Allah ya fi ku, me kuka sani? Abin da yasa ku jahilai ne daƙiƙai, ba ku san komai game da addini ba. Wai hadda wata wanda wannan wawuya karuwa, wai ita wai karuwa ce za ta nuna muku wai yanda ake yin mu'amala ta aure tsakanin mace da namiji. Don Allah mutane ku yi hankali, ku yi tunani mana. Karuwa ce za ta fahimtar da ku yanda ake yi? Yawancinsu duka 'yan iska ne, karuwai ne. Kuma ko waɗannan misali game da harkokin jima'i a musulunci, duka akwai littattafai wanda za ku fahimci duka waɗannan abubuwan, ba waɗansu 'yan iska waɗanda gama gari ba ne, waɗanda ba su da asali, ba a san ma asalinsu ba, ba ma Hausawa ba ne. Su ne suke shigo cikin rigar Hausawa suna faɗan duka irin abubuwan da suke so, wai su wai sex education. Sex education ɗin uwa ku. To Allah ya isa mu, Allah ya isa, kuma ba za mu daina magana ba. Wato yanzu ke ma Munira kin samu mabiya kenan saboda tsabar rashin mutunci. Wai sai ki fito ki ga wai ba abin da aka yi sa a miki, wai da har kaman kin zo wai ke kin musulunta, da ke Kiristan ce, meme dama mun san ku. Kuna shigowa cikin rigar musulunci ne saboda ku ɓata musulunci, ku yaɗa baɗala a doron ƙasa. To Allah ya fi ku, Allah baya taimakon azzalumi. Kuma wannan addinin da kuke gani na Allah ne, Allah shi ya ce shi zai kare addininsa, ba ku isa ba. Wai har ki yi magana ki ce wai wani mai neman kuɗi kike yi, neman kuɗin iskanci, da iskanci yake. Wallahi ko neman kuɗi kike yi da iskanci, wallahi kuɗin ba zai albarka ba. Har kina fitowa ke kina sai da maganin ƙarfin maza, kuna koya wa yara iskanci, kuna koya wa yara baɗala, wanda da dukan mu a malam Bahaushe ba mu san irin waɗannan abubuwan ba. To billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya fi ku, ba ku isa ku ɓata mana tarbiyya ba, ba ku isa ku ɗora mu akan wani yanayi ba. Mutane ya kamata ku yi farga, ku tashi, ku yi hankali. A matsayinmu na musulmi bai kamata a ce muna biye waɗannan 'ya'yan shegun 'ya'yan iska wanda duk yawancinsu wallahi in ka gani za ka ga ba ta hanyar Allah, ta hanyar musulunci aka same su ba. Saboda haka jama'a, ni dai ina ba ku shawara akan waɗannan abubuwan da suke faruwa, don Allah don Annabi. Ku san me kuke yi. Ku daina ziga su suna yin irin waɗannan abubuwa na iskanci, na yaɗa baɗala a doron ƙasa.
Saboda haka ina yi wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, sunana Habib Abubakar, wanda aka fi sani da Habib Fase. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. One love.